Ana ci gaba da samun cece-kuce a fagen siyasar Najeriya biyo bayan rahotanni da ke yawo a kafafen yada labarai waɗanda ke cewa tsohon ministan sadarwa tattalin arziki na zamani Farfesa Ali Pantami ya ƙi shiga jam'iyyar haɗaka ta 'yan adawa wato ADC. Rahotanni na nuna da cewa Farfesa Pantami na fuskantar fargabar yiwuwar bincike ko kuma tsarewa daga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wato EFCC idan har ya yanke shawarar shiga jam'iyyar haɗaka ta 'yan adawa. Wasu majiyoyi a fagen siyasar ƙasar na cewa wannan dalili ne sa tsohon ministan ya zaɓi komawa jam'iyyar APC mai mulki, domin a cewar su hakan na iya ba shi kariya daga matsin lamba ko kuma bincike daga hukumomin gwamnati. Sai dai har zuwa yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga Farfesa Ali Pantami ko kuma hukumar ta EFCC wadda ke tabbatar da wannan zargi da ake yi ko kuma dalilinsa da suka sa ya zaɓi shiga jam'iyyar APC. Masana siyasa na ci gaba da bayyana cewa wannan lamari na nuni da yadda batun sauya sheƙa da kuma shiga jam'iyyar siyasa ta haɗaka ke ƙara ɗaukar hankali a Najeriya, musamman ma gabanin manyan shirye-shiryen siyasa da ke tafe. Duk da haka dai ana sa rai a nan gaba kaɗan bayanai za su fito fili domin fayyace gaskiyar lamari. Sahura Usman, FVM Hausa International.